Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Dubi gabubuwan da kuke da su, an halice su domin mu iya motsi da su ba. Ka kwanta kawai kana riƙe da na'urar sarrafa talabijin a hannu kana. Ban san dalilin da ya sa ba na jin daɗi ba. Aikata halayen kirki da barin mummunan halaye. Daren jiya na kafa, na ba da gaskiya kyakkyawan ginshiki, kuma ba zan iya koma baya akan wannan ba domin rashin lokaci. Amma ina so in ce muna da halaye. Kashi 40 sun ce har ya kai kashi 40 abubuwan da muke yi muna yin su ne ta wurin halayenmu. Wannan na nufin cewa muna yin ta ne kawai domin mun sha yin ta har ta zama ɓangaren rayuwarmu. Halayen abubuwa da aka saba yi akai-akai ne, kuma halaye ana iya barin su ta wurin kin aikata su. Idan kana aikata abu akai-akai, za ka samu halin yinta. Idan ka ki aikata abu akai-akai, ashe za ka iya samun hali na rashin yin abin. Idan ka saba da shi, za ka rasa shi lokacin da ka fara kin yinta. Amma bayan lokaci kaɗan ba zai zama maka da sauƙi ka yi shi kuma ba. Ba mu son kafa hankalinmu akan mummunan halaye ba. Na tabbata lokacin da na ce ina yin wa'azi akan aikata kyakkyawan halaye, nan take kuna tsammani dukkan mummunan halayen da kuke da su. Ina so ku sa hankalinku akan aikata kyakkyawan halaye, domin ina tsammani idan mun aikata kyakkyawan halaye, ba za a samu wurin mummunan halaye a rayuwarmu ba. Daren jiya na yi magana ne akan hali na fari a cikin littafi na, abubuwa 14 da muka yi magana a kai, kuma na farin ita ce ka aikata halin Allah. To na ce idan kun samu lokaci na ƙwarai akai-akai kuna zumunci da Allah, kuma kun samu ilimin maganar Allah, wannan ita kanta ma zai raba ka da yawanci mummunan halayenka. Kuna kun ba da gaskiya da wannan, cewa samun zarafin zumunci da Allah yakan canja abubuwa a rayuwarka. Kuma za mu ci gaba da duba wani halayen. Biyu daga cikin tushen wuraren karatu mu su ne Roma Sura 15:11. Kada mugunta ta rinjaye ku, amma ku rinjaye mugunta da nagarta, domin mu iya ci nasara akan mummunan halayen mu ta wurin aikata kyakkyawan halaye. Idan kuna zaman ruhu, ba kuwa za ku biye wa halin mutuntaka ba, wanda ita ce Galatiyawa Sura 5 aya 16. Bari mu duba Roma Sura 5 aya 5, domin abu na fari da muke so mu yi magana a kai yau na ɗan mintoci kaɗan shine tunani da maganganunmu. Wannan halin tunani mai kyau da magana mai kyau. Ba zan yi magana sosai akan wannan ba, domin kowane magana da na yi wa'azinta ina ƙarasawa da magana akan tunani da maganganu. Duk da haka ba zan kasance da littafi kamar haka sa'an nan ban yi magana akai ba. Zan gaya maku kaɗan akan tunani da maganganu. Yana Romawa 8 aya 5, ku yi haƙuri na baku wanda ba daidai ba. To yanzu ku duba wannan nasi: waɗanda bisa ga jiki suna biye wa al'amuran ta mara tsarki suna kafa tunaninsu a kai, kuma suna biye wa al'amuran da suke biye wa jiki. Amma waɗanda bisa ga Ruhu suna biye wa al'amuran Ruhu, bisa ga al'amuran Ruhu suna kafa tunaninsu akan abubuwan da suke biye wa Ruhu mai tsarki. Yanzu bari in sake karanta maku shi ta wata hanya daban. Ga waɗanda suna da mummunan halaye, suna rinjayu kuma suna sa tunaninsu akan mummunan halaye. Waɗanda suna da kyakkyawan halaye suna rinjayu ta wurinsu domin sun kafa tunaninsu akan waɗannan kyakkyawan halaye. Inda tunani ke zuwa, mutum yana zuwa. Tunaninka kullum yana riga mataki da za ka ɗauka. Ba za ka canza mummunan tunani ba in kullum kana yin mummunan tunani. Ba za ka iya aikata kyakkyawan tunani ba in kullum kana aikata mummunan tunani. Dole sai ka yarda da fari cewa za ka iya yin wani abu. Ka sabunta tunaninka ta wancan fannin. Yayin da kake tunani a kai, haka kake magana a kai za ta zama maka da kyau. Kolosiyawa 3 aya 1 zuwa 2. To da yake an tashe ku da Almasihu. Nawa ne sun ba da gaskiya an tashe ku zuwa sabon rayuwa tare da Almasihu? Cewa kuna tarayya a cikin tashiwansa daga matattu. Ku nufa kuma ku biɗi. Ku nufa kuma ku biɗi waɗanda suke a sama, inda Kristi yake a zaune a hannun dama na Allah Uba. Aya 2, ina ƙaunarta ku ƙwallafa ranku a kan abubuwan da suke sama mafi martaba, ba a kan abubuwan da suke a ƙasa ba. Yanzu bari in faɗa muku wannan. Allah ya ba ku da kuma ni baiwan mai mamaki.
Cikin tunaninmu. Wannan ma, bisa ga ilimin kimiyya, abun mamaki ne yadda ɗan ƙaramin tunaninmu muna amfani da shi, kuma wannan yana iya aikata abubuwa da yawa a kowace rana. Tunaninka wata baiwa ce ta musamman daga wurin Allah, kuma Allah ya ba mu wannan iyawa cewa idan mun kudurta a tunaninmu cewa za mu yi wani abu. In faɗa maku gaskiya, kamar ma ka gama bayan wannan, domin kai za ka iya yin komai da ka kudurta a tunaninka cewa za ka iya yi. Shi yasa idan mutane na cewa, to ka sani ni kam ba zan iya ba, ba zan iya motsa jikina ba fa. Yanzu kada ku yi fushi da ni, amma gaskiya shine ba ka so ka yi ba. To ba zan iya fita daga cikin basussuka ba, wannan babban damuwa ce cikin rayuwata. To gaskiyan ita ce, ba ka so ka biya tamanin da zai warware damuwanka da ka. Zan iya je can? Wannan damuwan da kai ka jawo yanzu, ina san kullum akwai sanadodi yanayi mara kyau. Abubuwa sukan iya faru da mutane waɗanda suka fi ƙarfinsu. Na yarda maku da wannan, babu shakkan wannan. Amma, to za mu yi magana ne a kan ɓangarenmu, kuma idan mun yi rayuwar tsarki a gefe ɗaya, hakika kullum za mu biya farashin a wata gefe. Dave da ni mun shiga basussuka da muka fara muna amfani da katin karɓar bashi. Muka kudurta cewa za mu fita daga cikin basussukan. Na tsawon lokaci ba mu iya saye komai ba, kuma ba abu mai daɗi ba ne idan kun yi wannan, amma abu mai daɗi ne idan ba abin ku bashi. Mutane suna cewa ba zan yi ba, ina so in samu lokaci tare da Allah, ina so in tashin yi addu'a, amma ba lokaci. Bari in gaya maku wani abu, kana da lokacin da kowa da kowa yake da shi. Dukanmu muna da lokaci iri ɗaya, muna da awa 24. Ya rage maka abin da za ka yi da ita. Idan baka da lokacin da za ka samu tare da Allah, to sai ka san yadda za ka rabu da waɗansu abubuwa a cikin rayuwarka domin babu wani abu da zai aiki. In baka sa Allah da fari a rayuwarka ba, idan na ce, idan ka kudurta kai wani abu, babu abin da zai iya tsayar da kai. Na ba da gaskiya cewa wannan wata baiwa ce da Allah ya baka. Kun sani akwai wani wuri a Littafi Mai Tsarki inda Allah ya sauko ya dagula harsunansu domin sun shiga wata yarjejeniya, kuma ya ce dole sai mun yi wani abu nan domin suna ƙoƙarin gina hasumiya zuwa sama, kuma suna da yawa idan sun yi tunani cewa za su iya, za su ƙarasa yin ta. Wannan ƙarar kanta tana gaya mani abin mamaki ne abin da za mu iya yi idan mun ce kawai na ba da gaskiya tare da taimakon Allah zan iya yin wannan, na kudurta a zuciyata ba zan taɓa canja ba. Damuwan da ke akwai ita ce mu kudurta a tunaninmu sai mu sake canja ta, sa'an nan mu sake kudurta ta kuma sai mu sake canja ta, sa'an nan Iblis sai ya shawarce mu mu bari. Dole ne sai mun kudurta a tunaninmu kada mu canja. Idan ka sa tunaninka akan nasara, za ka samu nasara. Na tabbata kuna sane da Korintiyawa ta biyu Sura 10 aya 4 da 5. Muna kada masu hujjoji, muna rushe kowace ganuwar alfarma mai tare sanin Allah. Iblis zai iya sa tunani a cikin zuciyarmu waɗanda suke gaba da Allah, da kuma Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa za mu rushe shi ƙasa. Ƙarin Magana Sura 18, 20 zuwa 21. Bisa ga sakamakon hurci za ka rayu. Abin da ka faɗa ya iya cetonka ko ya hallaka ka, saboda haka tilas ne ka karɓi sakamakon maganarka. Kai, ya fi mu bari wannan a can na ɗan mintoci domin ban sani ko kun gane ba. Kalmomi suna da illoli. Kun san dalilin? Domin kalmomi suna kunce da iko. Ina da ruwa a cikin wannan gilashi, amma zan iya sa taɓo a ciki idan ina so. Kalmominka abun ajiye abubuwa ne, kuma abubuwan da kake so ka sa a ciki ya rage naka, amma za ka samu sakamakon waɗannan kalmomin. Kuna marmarin gagarumar magana ta. Ikon mutuwa da rai na a cikin harshe. Ikon mutuwa da rai na a cikin harshe. Sau ɗaya kuma, kalmomin marasa inganci tana zubar da ikonta. Shi ne abin da Watchman Nee ya faɗa. Timoti ta biyu Sura 2 aya 16. Ka yi nesa da masu maganganun banza, sai da jan mutane zuwa ga rashin bin Allah suke yi. Yanzu bari in baku misalin magana marasa amfani. A zahirin gaskiya, idan za ku ɗauki rana ɗaya ku kame bakin ku sa'an nan ku saurari mutane. Mutane suna faɗa waɗansu abubuwan na sakarci. Ina nufi waɗansu abubuwan da ba su da ma'ana ko kaɗan.
Kamar yadda mutane sukan ce mani, ina samun wannan kowane lokaci. Joyce, ina ƙaunar ki har ga mutuwa. Kada ka kaunace ni har ga mutuwa, kaunace ni har zuwa ga rai. Ina aikin fama da gaskiya da ƙoƙari in samu rai ba mutuwa ba. Ko kuma mu ce wannan yana kashe ni, yana kashe ni. Mutane suna magana da yawa akan mutuwa fiye da yadda suke magana akan rai. Magana marasa amfani, wannan na da wuya. Ban yi tsammani zan iya wannan ba, ba zan taɓa canja ba. Ni sakare ne, ba zan taɓa rage nauyina ba, ba zan taɓa fita daga cikin basussuka ba, ba zan taɓa samun aiki mai kyau ba, ba zan taɓa samun wannan karin girma ba. Menene a duniya nan in za ka ɓata lokacinka kana maganganu, me yasa ba za ka faɗa abin da zai taɓa taimake ka ba? Maimako faɗa abubuwan da za su raunana ka kuma su sa ka ka ji muni mafi muni akan muni kowane lokaci. To kun san menene hali? Mun shiga hali na faɗin abubuwan da kowane mutum yake faɗi, ko kuma mukan shiga hali na faɗin duk abin da ya fito. Kun san duk abin da magabci yake niyyar aikatawa shine ya sa ƙaramar aljanu ya zo nan ya ba da shawarar tunani maka, sa'annan su shiga cikin kanka, kuma daga cikin bakinka zuwa kanka. Dukan yini. To Allah yana so mu ce babu da irin wannan, kuma yana so mu zama cike da kalmar, kuma yana so mu fito daga nan cikin bakunanmu, daga nan daga bakunanmu. Saboda haka kuna yin wannan ne ko wannan? Mai yiwuwa ne idan wani ya tambaye ka menene ka koya yau, za ka iya cewa ba zan ƙara yin wannan ba, amma zan yi wannan. Ku biyo ni, zan yi maku wa'azi a nan, babu sauran irin wannan da kuma da yawa a cikin wannan. Ba sai ka faɗa irin yadda kake ji ba, za ka faɗa abin da yake na gaskiya. Kalmominka da tunaninka kullum suna a gaba da ayyukanka. Yanzu za mu yi magana akan halin zama da iya yanke shawara. Nawa ne a cikinku kuna samun wahalar yanke shawara? Nawa ne a cikinku suke ɗaukan shawara nan da nan? Ni ce wannan. To waɗansu suna yin ta dauri, waɗansu ba su yin ta dauri, kuma waɗansu ba su yin ta samsam. Theodore Roosevelt ya ce a kowane lokacin yin shawara abu mafi kyau da za ka yi shine abin da ya kamata. Abu mai kyau mafi kusa da shi shine ka yi abin da ba daidai ba, kuma abu mafi muni da za ka yi shine kada ka yi komai. Abu mafi kyau da za ka yi shine ka yi abin da yake daidai. Yana cewa ya fi kyau ka yanke shawaran da ba daidai ba da ka ki yanke shawara. Shi yasa yawancin mutane ba su yin komai ba domin suna jin tsoron yin abin da ba daidai ba. Za ka ce to me yasa abin da ba daidai ba ya fi rashin yin komai? Domin idan ba ka yin komai ba za ka san menene daidai ko menene ba daidai ba. Kuma wani lokaci yadda za ka sani shine ka yi wani abu. Ka gani ko zai aiki ko ba zai aiki ba. Yanzu ba wai ina shawara cewa ka yanke wauta shawara ba, ko kuma ka yanke shawara nan da nan ba tare da ka yi tunani a kanta ba. Da zarar mun yi addu'a, mun yi tunani akan wani abu, mu gan irin zaɓi da muke da su. Me za ka yi in baka yanke shawara ba? Wurin mafi muni a duniyan nan shine ka kasance inda ba za ka iya yanke shawara ba, da sanin cewa sai ka yanke shawara, sa'an nan ba ka san abin da za ka yi ba. Kuma na gane cewa akwai waɗansu ku a nan da kuke a cikin waɗansu yanayi da ba ku san menene za ku yi ba. To ku ci gaba da yi addu'a na ɗan lokaci kaɗan, na ba da gaskiya Allah zai nuna maku. Kun san menene za ku yi, sai za ku gwada wani abu. Oh. To idan bai aiki ba fa? Idan kuma ya yi. Kuma kun san me, idan kun ɗauka taku guda irin ta jariri, ku sa kanku a cikin wahala ku gani idan Allah ya buɗe wancan ƙofar. Yana kamar ina kamar yin wani abu a nan, amin. Yanzu idan ka yi wannan kuma ka kasa cin gaba, sai ka zama mai hazaka ka ja baya. Kada ka ci gaba da tafiya ta hanyar da ba daidai ba yayin da babu abin da yake tafiya daidai ba. Mutanen da suke cikin tsakiyar hanya kullum motoci na buge su. Amin. Yanzu, sa menene asirin nasararka? Ɗan jarida ya tambayi shugaban banki, sai ya ce kalmomi biyu su ne asirina, kuma menene waɗannan kalmomin? Yanke shawaran Da ya dace. To yaya kake yanke shawarar da ta dace? Kalma ɗaya ya ce, kuma sa menene wannan kalman? Horewa. Kuma ta yaya za ka samu horewa? Kalmomin biyu shugaban banki ya ce, kuma su wane ne yanke mummunan shawara? Saboda haka nasararsa daga kyakkyawan shawara da kuma yadda ya koya ya yanke kyakkyawan shawara ta wurin yanke mummunan shawara, kuma ya koya ta wurinsu. Babu wanda ya taɓa yin sa daidai kullum ba, amma ina roƙo kada ku ci gaba cikin tsoro da tsoron yin wani abu, kuna tsoron yin kuskure. Yanzu ina ba da gaskiya akwai waɗansu dalilai da mutane ba su yanke shawara ba. Mai yiwuwa ne mutum bai iya yanke shawara ba domin iyayensa ba su taɓa barin shi ya yanke shawara domin kansa ba. Iyaye, ina roƙa yayin da 'ya'yanku suna girma, suna ƙara shekaru akan rayuwarsu, ku bar su domin su iya yanke shawara domin kansu. Yayin da lokaci na wucewa har ka iya koya masu yadda za su ɗaukan hakkin nasu rayuwa. Idan mun ci gaba da yi ma 'ya'yanmu komai da komai, muna raunana su ne. Dole mu bar su su yi waɗansu kuskurensu domin su iya koya idan za ku yarda. Wannan ita ce hanyar mafi wuya da za ta yi aiki da sauransu. Ku gayi shiru kuke a can, ko ba haka ba? Amma ku gani muna so mu kare su daga jin rauni, na gane wannan. Muna so mu keɓe su daga jin rauni. In gaya maku nima na ji kamar haka da jariri na wanda yanzu haka shi shekara 33. Ina da yara ƙanana guda uku, to dai ku bar shi hakan nan. Kuma na kudurta ina so in sake sami ɗa, amma dai ya tsamani ina da hauka. Amma kun sani mun yarda cewa Allah ne. Na tabbata ina da farin ciki na haife shi ko kuma da ina da ayyuka da yawa a yanzu haka. Amma domin shi yaro na ko da menene kun sani, ina so yi masa komai da komai, komai da komai, komai da komai domin sa. Kuma kun sani, idan zan sake samun zarafin yin ta kuma mai yiwuwa ne in sake yin ta ta wata fani daban. Amma abubuwa da yawa da nake koya maku, ina koya maku ne daga cikin nawa kuskuren, kuma nawa kuskure sun cancanta da na yi su idan za ku iya koya wani abu a ciki. Saboda haka idan kuna da daman barin su su yi wani abu, mama, ka ji ni baba, kana fama da wahalar barin su su yi wani abu. Kada ka raunana su a nan gaba domin yanzu ba za ka bar su su koyi yin zaɓe domin kansu yanzu ba. Kuma ba shakka wannan ya dangana ga shekarunsu da waɗansu abubuwa da yawa. Mutanen da ba su iya yanka shawara sukan yi shakan kansu da iyawarsu. Shi ne damuwan yawancin mutane. Ina da wahalar karatu a nan yau, wutan ba su haskakawa sosai ba, bari in sauka nan idan zan iya gani. Iblis yana so ya ba mu tsoro da yawa da rashin tsaro waɗanda suke hana mu yankin shawara wanda muke buƙata mu yi. Kada ka zama da rashin tsaro da zai hana ka yankin shawara. Zama masu so faranta ma mutane zai hana mu yankin shawara. Kana jin tsoro cewa kowane shawaran da ka ɗauka duka mutane ba za su so ba kuma za su yi magana a kanka. Mai yiwuwa ne za su yi magana a kanka ba shakka. Ina nufi mai yiwuwa suna yi mai yiwuwa ko da menene kai za su yi magana a kanka. Wani ba zai so ka ba ko da menene kake yi. Saboda haka me yasa ba za ka fara yanke shawaran domin kanka ba? Waɗansunku suna tsoron yin kuskure. Mai yiwuwa masu girman kai ne ba su san yadda za su iya maganta wani kuskure da sun yi ba. Ku gwada wannan tare da ni ku ce na yi kuskure. Wani wanda kake kallo mu a talabijin a yanzu. Haka kana bukatan wannan. A zahirin gaskiya ina jin wannan shaida a zuciyata. Kana kallon mu kuma kamar kana. Babban abin da ya kamata ka yi shine ka iso inda za ka ce a saukake na yi kuskure. Kada ka ba da hujjoji a kai. Kada ka maida shi daidai ne ba. Ka ce kawai na yi kuskure kuma ka san menene wannan tana ɗaya daga cikin halin mutuntaka. Yin kuskure tana ɗaya daga cikin ɓangaren rayuwar mutum kuma ina tsammani idan mun san mu wane ne a cikin Kristi. Ni haka ina yin kuskure. Ku nawa kuna yin kuskure? Saboda haka ya kamata mu yarda mu daina barin sa ya mallake rayuwarmu nan gaba. Da zarar an yanke shawara dole ka tabbatar ka aikata. Waɗansu mutane za su kasa yanken shawara domin kada su ɗauka hakkin aikata abin da suka ɗauka shawara a kai. Ina tsammani ya kamata in sake faɗi wannan kuma. Mai yiwuwa kun sani yana kamar, to zan yi wannan yarjejeniya a farkon shekara.
To me yasa sai ka jira farkon shekara domin kana so ka kawar da zafin rashin jin daɗin aikin da sadaukarwa, amma kusa menene ba zai zama maka da sauƙi ba, ko ka yi mamaki a rayuwa. Idan mun sani muna buƙatar mu yi wani abu, sai mu yi shi. Mu manta da sauran abubuwan da suke ɗaukan hankalinmu da muke yi da tunanin cewa zai kai har ga mutuwa, amma mun kudurta wannan ita ce zan yi kuma zan ci gaba in yi shi, zan yi shi, zan manta da shi, zan sa tunanina. Wannan ba za ta zama a cikin tunani har iyakar rayuwata ba, bari mu yi shi kuma mu tabbata mun yi shi. Ina so in ga mutane da yawa sun samu ƙarfin gwiwa na aikata abin da ke daidai a cikin rayuwarsu, kuma kada ka bar waɗansu mutane su yanke maka shawara. Ka zama mai faranta wa Allah rai ba mutum ba. Bari Ruhu Mai Tsarki ya bishe ka. Yanzu ina son in yi maku magana na mintoci kaɗan akan kyawawan halaye. Bari in zauna a nan in tattauna iri ta uwa da ku, kamar in sa hula ta irin ta uwa, in yi maku magana kamar ‘ya'yana. A shirye kuke? To daidai ku ‘ya'ya ya kamata ku fara lura da kanku. Ina so ku zama da cikakken lafiya. Yayin da kuke tsufa, ina so ku kasance da ƙarfi, cike da kuzari. Ina so ku iya yin duka abin da Allah yake so ku yi a rayuwarku. Da kuma ba na so ku yi amfani da duka ƙarfinku da kuke da shi a cikin shekarunku na 20, 30 na rayuwa. Idan kun kai 50, 60, 70, kun riga ya kun gaji. Yanzu ku saurare ne, kuma kun sani ina faɗin wannan kullum. A cikin shekarun haifuwata wanda za ta kasance a cikin wata 8 mai zuwa, zan cika shekara 70. Amma yanzu ku dube ni, ina jin ƙwarai. Ina jin daɗin jiki fiye da lokacin da ina shekara 35. Ina da kuzari. Ina aiki ƙwarai amma ina hutawa ƙwarai kuma. Na koyi yin aiki, na koyi yin wasa. Ba na rayuwa akan jubbin abinci. Ina shan ruwa sosai. Ina motsa jikina kuma na sani kowa yana kin wannan kalmar motsawa. Kun san menene? Duka abin da kake yi, ko da tafiya ne, dole kana motsawa. Ina nufi abin faɗi ne, Allah ya ba mu duka waɗannan gabobin da muke da su a jikinmu domin mu iya motsawa. Dubi gaɓoɓin da kuke da su, an halicce su domin mu iya motsi da su ba. Ka kwanta kawai kana riƙe da na'urar sarrafa talabijin a hannu kana. Bari in nuna maku wani nasi gaskiya, ɗaya daga cikin ayoyin da nake so, amma zai iya zama da ban tsoro. Kun taba ganin nasi mai ban tsoro? Ƙarin Magana Sura 18 aya 9. Rago yana daidai da mutumin da yake lalatar da abubuwa. Yanzu menene yasa ya faɗi wannan? Domin in baka lura da naka abu, ashe da gaskiya kana taimakawa domin a halaka shi. Kamar yadda Dave ya faɗa a baya, abin da muka samu dole ne mu riƙe shi. Kuma shi wanda baya yi amfani da iyawarsa domin ya warkar da kansa, shi dan uwan mai kisa kai ne. To, bari mu samu ɗan lokacin shaida. Nawa ne a cikinku ba su lura da kansu yadda ya kamata su lura ba? Kana wasa ne? Wannan kusa kashin 90 a cikin 100 na ɗakin. Lafiyar jikinka yana cikin ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya baka. Kuma zan iya gaya maka nan take, ko da kana jin daɗi amma baka lura da kanka ba, ba za ka ji daɗi na kowane lokaci ba in baka fara lura da kanka yanzu ba. Ina gani wannan kullum, kuma ku matasa ina farin ciki kuna a nan, amma wani lokaci ku ne kun fi haka a wannan fannin.
Kana zama fadake na awa 2, 3 da safe ka yi barci na da awa 2. To, i ba wai ina gaya maku kada ku ji daɗi ba, amma kun sani dole ne ku yi amfani da hikima domin zan iya gaya maku, kuma za ku yi shekaru 70. Kuma na sani yanzu nan kuna tsammani cewa ya Allah babu wanda zai tsufa haka, to za ku kai wannan shekaru wani lokaci. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.